بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب السجود على سبعة أعضاء. باب السجود على سبعة أعضاء. Babin da ya zo na yin sujjada akan gabobi guda bakwai ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. To za mu ji yadda mas'alar ta kaya ta ko insha Allah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alladhi la yantiqu anil hawa. قال أخبرنا أبو سعد أحمد بن محمد بن ابن العباس الحميدي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يعقوب قال حدثنا علي بن الحسن الهلالي والسري ابن خزيمة قال سكتي حدثنا معلى ابن أسد قال حدثنا وهيب عن عبد بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس. انتهى السند إلى عبد الله بن عباس الصحابي الجليل العالم علامة. قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu idza qala rasul صلى الله عليه wasallam umirtu, man al-amir? Allah huwa al-amir. Wa idza qala sahaba umirna, man al-amir? النبي صلى الله عليه وسلم، أليس كذلك؟ أمرت أن أسجد على سبعة أعضاء. Manzo Allah ce an umurce ni kan na yi sujada akan gabobi guda bakwai. Waɗanne ne waɗannan gabobi guda bakwai? Manzon Allah bai ƙyale kai ka nema maka ba, sai da ya nuna da hannunsa mai albarka alal jabhati, akan goshi, wa ashara biyadihi ilayhi, yayi ishara da hannunsa mai albarka akan goshi. Wal yadaini, da hannaye guda biyu, nawa kenan? War rukbataini, da gwiwoyi guda biyu, nawa kenan? Wa atrafil qadamaini, da kafa guda biyu, nawa kenan? Wala akuffa thawba wala sha'ara. Yace an ce ne sujada akan gabobi guda bakwai, sai nuna goshinsa mai albarka da hannaye guda biyu da gwiwoyi guda biyu, wa atrafil qadamaini, da kafofi guda biyu, kafa guda biyu, gefe kan yatsu. Wala akuffa thawba, kada na tattare tufata. Ma'ana in za ka yi sujjada sai ka bar komai ya yi sujjada, in gashi ne ma ya yi sujjada. Wala akuffa thawba wala sha'ara, haka gashi sai a bar komai shi ma ya yi sujjada. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد بن معلى ابن أسد، وأخرجه مسلم عن محمد بن حاتم عن بهز بن أسد عن وهيب. Yo an san gabobi guda bakwai da ake sujjada kenan ko? Goshi kenan ko? Wata riwaya aka ce sai nuna goshi da hanci duk gaba ɗaya kenan. To akan haka in kai kan goshi kaɗai baka yi da hanci, to malam zai zo ya bayani insha Allah. قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسجد منه على سبعة يديه وركبتيه وأطراف أصابعه وجبهته، ونهي أن يكفت منه الشعر والثياب. معنى حديث da ya gabata kenan, babu bambanci ko? هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن قبيصة عن سفيان عن عمرو بن دينار عن طاووس، وأخرجه مسلم عن عمرو الناقد عن سفيان عن ابن طاووس عن أبيه. قوله ونهي أن يكفت منه الشعر والثياب، أي يضم ويجمع. Ma'ana kar ya nannaɗe tufan ko ya matse ko ya haɗe su haka, a'a, ka sake hannu riga ita ma ta yi sujjada. In gashi ne a bar gashin shi ma ya yi sujjada. Qala Allah subhanahu wa alam naj'al al-ardha kifata, kifata ma'ana ay zawati kaftin, ay dammin. Alam naj'al al-ardha kifata takfitu an-nasa, tadummu an-nasa jami'an, alaysa kadhalik? Wa fi al-hadith ikfitu sibyanakum. Hadisi ce ku tattaro ƴaƴanku kanana tare da ku da yamma lokacin da shedanu ke yaɗuwa bayan magariba kenan, sai a bar yara su shiga gida. Ay dummuhum ilaykum. Wa amara bi irsali thawbi wash-sha'ri wa naha an dammihima fi sujudi liyaskuta ala al-mawdi' alladhi yusalli alayhi sahibahu min al-ardi. To ya aka ce kar ayi waɗannan duka saboda kai sujjada, in gashi ne mai tsawo shi ma ya yi sujjada, a hannun riga ce sai ta ma ta yi sujjada. Kar ka zo shi za ka yi sujjada ka tattare su haka, a'a, sai ka saki hannu kana sujjada, shi ma hannu ya shi ma sujjada. To aka ce ka yi sujjada kan tafuka guda biyu ko? To in ka yi haka kuma ka yi sujjadan fa, an yi kan tafuka ko ba a yi kan tafuka ba? Haka fa tafin bai taba kasa ba. A ko cikin sanyi ne. Abinda ake nufi shine aka ce ka yi sujada kan goshi, sai hularka ta kai haka, ta zo haka, sai ka yi sujada kan goshin hular. Fatar goshinka, fatar bata taba kasa ba sai hular. Sujada ta yi ko bata yi ba? Eh, ta yi da ƙarfi ko da hujja? Mecece hujja? وكذلك كرهوا أن يصلي الرجل معقوس الشعر saboda me? Lima saboda أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال أخبرنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج عن عمران بن موسى عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه عن أبي رافع أنه مر أبو رافع شين يشيجي وجن سيدنا الحسن ابن علي وهو يصلي وقد عقص ضفرته في قفاه, ya tara magashin sai ya kisa sai jefa bayan shi. An fahimta? Fahallaha yana zuwa daga bayan Alhassan shi kwance abin ya ce a bar su ma su yi sujada. Faltafata ilayhi Alhasan mughdaban, Hasan sai waigo, wane ne yayin min wannan ya fishi haka? Faqala sai ce aqbil ala salatika, kai ka ci gaba da sallanka, wala taghdab, kada ka yi fushi, fa inni, kada ka yi fushi dan ni, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu zalika kiflu shaitan, ya ce ai inda shaitan ke zama kenan ya kafa daba, shi yasa bari ya sujjada. Qawluhu kiflu shaytani yuridu maq'ad ash-shaytani, inda shaitan ke zama kenan. Wa asluhu an yuj'ala al-kisa'u ala sanam al-ba'iri, ai asalin wannan shine a kawo tufa a dora kan a tozon rakumin za a zauna. ثم يركب، والعقص أن يلوي شعره فيدخل أطرافه في أصولها, ya lallan kwasa gashin shi ya shi shigar da wayansu cikin wayansu saboda kar su taba kasa. Wa karihu salata mashdud alwasati fawqa thiyabi, ya ce sun karhanta mutum ya sallah ya daure cikin sa da mara kan tufa. Warwiya anna Abdullahi ibn Mas'ud kana sha'ruhu yablughu tarquwat, ace an rawaito cewa Abdullahi dan Umar gashinsa na sassaukowa har zuwa waɗannan kasusuwa guda biyu na wuya. Fa idza salla ja'alahu khalfa udhunihi. Qultu, sai malam ya ce Zai magana kan waɗannan abubuwa ya za a yi. Zahaba ammatu ahlil ilmi, malamai da yawa sun tafi kan ila anna wad' al-jabhati fi sujudi wajib, wai abin da ake nufi wajibi ne goshinka ya taba kasa a cikin sujjada. Walau lam yada anfahu ajza'ahu. Wai suka ce in goshin ya taba kasa ko hancin bai taba kasa ba, wai suka ce sujjada ta yi. Wani suka ce dole shi hancin ya taba kasa, amma mafi yawanci malamai suka ce in goshin kadai taba kasa, hancin bai taba kasa ba, sujjada ta yi, sallah ta yi. Amma wad'ul yadaini wal rukbataini wal qadamaini fa aujabahu Shafi'i fi azhar qawlayhi. Imam Shafi'i ya ce gwiwa da hannaye da kafa dole ne su ma su taba kasa. Wara'a Masruq rajulan sajidan qad rafa'a rijlaihi. Masruq ya ga wani yayi sujjada, maimakon ya bar kafafuwansa ta in yatsunsa suna kasa sai daga su. Fa qala ma tammat salatuka, ya ce sallarka bata cika ba. Qila li Sufyan ayu'id, sai aka ce ma Sufyanu to tunda sallarsa bata cika ba zai sake sallar kenan? Qala la, ya ce a'a, sallah ta yi kenan. Akwai bambanci tsakanin sallah ta yi da sallah bata cika ba. Sallah ta yi, ta yi, bata yi ba, bata yi ba. Amma sallah bata cika ba, ta yi, amma ka rage ma kanka lada da yawa. To sai ce wa talafu, sun yi mai sun ƙari juna ilimi, sun ƙara ma juna ilimi ko sun ƙari juna ilimi fi wujubi kashfil jabha, a cikin wajabcin in za ka yi sujada ka kwaye goshinka, goshin kansa, fatar goshinka ta taba kasa. Fa zahaba qaumun ila annahu yajibu an yada'aha ala al-ardi, wani suka ce wajibi ne ala musallahu makshufan, wajibi ne goshinka ba komai a kai, fatar goshinka da yi sujjada ta taba inda za ka yi sujjada ɗin. Hatta law sajada ala nasiyatihi aw imamatihi aw kammihi aw ala shay'in yaqumu bi qiyamihi la yajuz. Suka ce in yi sallah kan wani abu ko rawaninsa haka ko hularsa ko menene abin da ke tare da shi rataye da shi, in yi sujjada zai sujjada, in ya tashi zai tashi da shi. In waɗannan ba in goshin shi bai taba kasa ba, sallah ba ta yi ba. Wa huwa qawlu Shafi'i, mazhabin Shafi'i kenan. Wa dhahaba al-aktharuna ila jawazihi, ya ce malamai mafi yawanci sun tafi cewa ya halatta ka taba goshinka inda kake sallah da fatar goshinka, ko wani abu ya tare, ko hularka ko rawaninka ko mayafinki ko menene da menene, sallah ta yi. Dalili, aka ce ka yi da tafukanka haka, in fatar tafin suka taba inda kake sujada daidai kenan. Amma in kuma ya shiga cikin hannun riga ko cikin wani abu kai haka, an yi sujada ko ba a yi ba? Tafin hannu ya taba kasa? Bai taba kasa. Ya'a, tafin hannu ya taba kasa? Ga tafin hannu ko aka ce kai sujada su haka ko sujada kenan ko? To sai kai haka, sai kai an yi sujada ko ba yi ba? Da tafin hannu ko ba da tafin hannu ba? Eh, da me aka yi? Da me? Kasancewa wani abu ya tare baya nuna cewa kai sujada, don ai ba haka kai ba. An fahimta abin da suke nufi kenan. Eh, kasan aka ce kai da haka, duk wani abu ya rufe hakan kenan kai ko ba haka kai ba, haka kai ko dungu kai. طيب، قال أنس، أليس كذلك؟ قال أنس، سيدنا أنس رضي الله عنه يتي كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم. Ina mana kunna nusalli ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam? Mun kasance muna me? Ba wai so ɗaya aka yi ba fa, haka rayuwarsu take kullum. Wannan daraja kuma ka ce kana son ka raba su da ita, sai dai kai ka rasa taka. فيضع أحدنا طرف الثوب من شدة الحر في مكان السجود.
Wai suna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin zafin rana in ka dora fatan goshin ka za ta ƙone, sai ka ɗauki abu ka ajiye, sai ka yi sujada akai, hannun rigar ka kai sujada akai. Suka ce sallah ta yi ko ba ta yi ba? Wa qala al-Hasan: كان القوم يسجدون على الإمامة والقلنسوة ويداه في كمه. Wai suka yi sallah suna rawani, rawani ya zo kan goshi ko hula ko wani abu ya zo ya tare goshin, amma a yi sujjada da shi haka. Haka kuma hannu, yadda na nuna muku za a yi sujjada hannun riga ko wani abu ya zo ya hannun bai fitar da shi, ana tsananin sanyi bar hannunsa ya haka, aka ce duk sujjada ta yi, tare da cewa aka ce ka yi sujjada akan goshinka. Sai suka ce a goshinka ɗin nan abin da ake nufi ba za ka yi da gefen kai ko ƙeyarka ba, da goshinka ka yi. Goshinka nan shine goshinka ko an tare. An fahimta? Tarewan baya, ko an tare da tufa da riga ko da wani abu, baya hana cewa ka yi sujjada akan goshinka. Me yasa? Me yasa? Eh? Ba ga inda aka ce ka yi sujjada ba da goshinka ba, to sai ka yi haka, sai ka yi sujjada akan wannan da goshinka. Ka yi sujjada ko ba ka yi sujjada ba? Hakan ya tare ka yi sujjada, ka yi sujjada. Wa ila hadha dhahaba Malik, mazhabin Imam Malik kenan, wal Auza'i wa ashabur ra'yi, mazhabin Ahnaf kenan, wa Ahmad wa Ishaq wa ammatil fuqaha'i. Wa kana Ibn Umar yadau kaffaihi ala alladhi yadau alayhi jabhatahu. Ibn Umar yana aje hannayensa guda biyu inda zai sujjada, kamar yadda kowa ke sujjada kenan. Wa ammatul fuqaha ala anna kashfa al-yadaini laysa biwajibin kal qadamaini. Suka ce wai ba wajibi ba ne ka kwaye kafafunka. To in ka ce sai fatan ta taba, in ka sa safa fa, in ka sa safan hannu ko safan kafa, ba suna sa safa suna sallah ba? Eh? Eh? Da kofi ma ko? Wa qala Ikrima an Ibn Abbas qala: idza sajada ahadukum falyada anfahu bil ardi. Inda yanku zai sujada ya dora hancinsa akan kasa. Fa innakum qad umirtum bidhalika, ya ce abin da aka ce ku yi kenan, sujjada da hanci, goshi ya taba kasa, hanci ya taba kasa. Wa qala Abu Sha'tha'i: ra'aytu Ibn Umar idza sajada yujafi anfahu anil ardi. Yace na ga Abdullahi dan Umar in yi sujjada sai daga hanci, goshinsa ke taba kasa, amma hancin shi baya taba kasa. Fa qultu lahu fihi, sai na tambaye shi nace a ya akramaka Allah kaza kaza. Fa qala, sai ce inna anfi min harri wajhi wa ana akrahu an ashina wajhi, har wajhi ma ba da min alwajhi. Yace ai hanci na yana cikin fuskata, ba na son na dora akan zafi ya ƙone ne ya ji mana ciwo. An fahimta? Harrul wajhi ma ba da min alwajhi wa harrul ramli ramlatun tayyibatu. Babu hay'ati sujudi. Yanzu mas'ala ta kare, mutane da yawa ana jin shakka. In ka zo sallah haka sai ga kana koma da rawanin ka baya, in hula ce wani zai sa hulan ne hannun birki birki kunne ko ba haka aka faɗa ba? Eh, to in ya zo kan goshin, in kai sujada kan da goshin aka kowa ya san sallah ta yake ko. Haka mace in ta rufe mayafinta, in ta zo ta sujada mayafin ya zo ya tare goshinta ya hau kan mayafin, sujada ta yi ko ba ta yi ba? Babu hay'ati sujudi, babin da ya zo na yadda ake sujada. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا بندار قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا فليح بن سليمان قال حدثني عباس بن سهل عن أبي حميد الساعدي أن النبي صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم، كان إذا سجد أمكن أنفه وجبهته على الأرض. Manzo Allah in yayi sujjada sai goshinsa mai albarka ya taba kasa da hancinsa mai albarka shi sun taba kasa. Wa nahnu Wa naha yadayhi an janbaihi, ya buɗe hannayensa ya kada su ya matse su da jiki. Wa wada'a kaffaihi hazwa mankibaihi, sannan sai ya dora tafukansa masu albarka guda biyu daidai da kafadunsa inda yadda kake sujada. Hadha hadithun hasanun sahihun. Qultu, malan ya ce, ذهب أكثر أهل العلم إلى أنه إذا وضع في سجود جبهته على الأرض ولم يضع أنفه أجزأه. Malamai sun ce in yi sujjada ya ɗora goshinsa akan ƙasa amma hancinsa bai taɓa ƙasa ba, aka ce ajza'ahu, ya wadatar. Wa aujaba ba'duhum wad'ahuma jami'an, wa suka ce wajibi ne sai yadda goshi ya taba ƙasa haka hancin shi ma sai ya taba ƙasa. واختاروا جميعا وضع اليدين حذو المنكبين قريبا من الاذنين. Duka suka ce mutum ya sujada hannayensu za su sujada, hannayen su ma sujadan su ina ake yi, ta baya ake yi ko ta gaba ake yi? A'a, daidai da kafadunka, kusa da kunnenka. Alaysa kazalik? قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب ابن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الله بن هاشم قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر قال يتي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، يتي ناقة منظور الله صلى الله عليه وسلم، حين يسجد ويديه قريبتين من أذنيه. Manzo Allah lokacin da ya sujada za ga hannayensa suna kusa da kunnayensa masu albarka kenan. Dama yadda ake sujada kenan. In dai sujada za ka yi a cikin sallah, hannunka na tsakanin kafaɗanka ne zuwa kunnayenka, ba gaba za su je gaban goshinka ba, ba baya za ka bar su ba. An fahimta abin da ake nufi kenan. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب ابن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الله بن هاشم قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر قال يتي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسجد ويديه قريبتين من أذنيه. وروي عن أبي إسحاق قال قلت للبراء، يتي نا تنبي سيدنا البراء بن عازب، أين كان النبي صلى الله عليه وسلم يضع وجهه إذا سجد؟ قال بين كفيه. Ina manzon Allah ke aje wajhahu, fuskarsa mai albarka, in yayi sujada? Sai ce me? Baina kaffaihi, tsakanin me? Hannayensa guda biyu, ka dora su guda biyu haka. Wa an Abi Ishaq qala i'tamada al-Bara'u ala al-ardi wa rafa ajizatahu. Bara'u yayi sujada akan kasa, sai ya daga kafafunsa, ya daga bayansa. Wa qala hakaza ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'al. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا محمد بن حماد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال، an karbo daga sayyidina Jabir bin Abdullah ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sajada ahadukum falyatadil, in ɗayan ku ya sujada to ya daidaita a cikin sujada din. Wala yaftarishu zira'aihi iftirashal kalbi, kada ya shimfida zira'aihi, ba haka an san da kare ke kwanciya aiko, to haka zaka aje, ba haka ba. Alaysa kazalik? هذا حديث متفق على صحته، اتفق على إخراجه من طريق أنس. وافتراش الكلب أن يمد ذراعيه على الأرض، والسنة أن يضع كفيه. Sunna ita ce ya ajiye tafukansa guda biyu, wa yarfa'u mirfaqaihi, haka za a yi, a daga waɗannan, ba haka za a yi yanda kare ke kwanciya ba ko? وروي عن عطاء أنه قال خفوا على الأرض، خفوا على الأرض. Mina ma'ana خفوا على الأرض في السجود؟ قال أبو عبيد أراد خفوا في السجود ولا ترسلوا أنفسكم إرسالا ثقيلا, kada ku jefa kanku da ƙarfi ku je wajen yin sujada.
Fa yu'athiru fi jibahikum, ku ji makan ku ciwo. قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن داود ابن قيس الفراء عن عبيد الله بن عبد الله بن أقرم الخزاعي عن أبيه قال يتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقاء من نمرة عندك كما القاء وجه النمرة ساجدا. هل رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقاء من نمرة ساجدا. Ina irabin sajid? Hal kenan ko sifa? Hal ne ko sifa? Ha? Me yasa? Limadha kana halan wa lam yakun sifatan? Nakira. Alqaida anna al-jumal ba'da an-nakirat awsaf wa ba'da al-ma'arif ahwal, لأن النكرة أحوج ما تكون إلى الصفة. An fahimta? Ka'ida ita ce jumla ta zo bayan nakira, to me take nema? Tana neman sifa, abin da zai ƙarfafa wannan sifa ne. Amma in bayan ma'arifa ne, abu an san shi, to me ake so a sani? Halin da yake ci. An fahimta? Sajidan fara'aitu bayada ibtaihi, sai na ga sansanin hamatansa guda biyu, mana ya buɗa ana kallon abin da ke ciki kenan. قال أبو عيسى هذا حديث حسن ولا نعرف لعبد الله بن أقرم غير هذا الحديث. قال أخبرنا محمد بن الحسن قال أخبرنا أبو العباس الطحان قال أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش قال أخبرنا أبو عبيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن داود بن قيس عن عبيد الله بن عبد الله بن أقرم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا سجد جافى عضديه حتى يرى من خلفه أفرة إبتيه. Sai buɗe haka, wanda ke bayan shi ma yana ganin sansanin da ke cikin jikinsa. Al'ufratu albayad وليس بالناس الشديد ولكنه لون الأرض وأفر الأرض وجهها. Ma'ana kana kallon kasa, saboda ba haɗewa aka yi ba, in ka kalli ramin kana kallon hasken kasa. قال أخبرنا عمر ابن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن عبيد الله بن عبد الله عن عمه يزيد بن الأصم عن ميمونة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سجد جافى بين يديه حتى لو أن بهمة أرادت أن تمر تحت يديه مرت. Yana budawa inda wata 'yar dabba karama za ta shiga tsakanin da ta samu hanya ta wuce, saboda manzo Allah ba haɗewa yake ba, budawa yake, sallallahu alaihi wa sallama. وروي عن عامر بن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بوضع اليدين ونصب القدمين. Ya ce a aji hannu, sa'an nan a kafa kafafu haka, hannayenka haka zaka aji, amma kafafunka haka zaka yi su. An fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake ce ma ibada kenan. To me yasa ba a ce ka yi da hannunka haka ba? Abin da aka ce ka yi da hannunka ka aje haka, kafafunka kuma ka kafa su haka, to shi kenan shine ibada. An fahimta? Za ka kai aikin haji ko umra, akwai za ka yi aikin haji, akwai dutsuna guda biyu, ɗaya sai ka sumbance shi ka girmama shi, ɗaya kuma ka je ka jajjefe shi. Haka aka ce. Abin da aka nema kai kenan shine ibada, saboda ibada neman kusanci ne da Ubangiji Allah madaukakin sarki. Duk abin da zai kusantar da kai ga Ubangiji aka ce maka, to abin da za ka yi kenan ka samu kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Amin.
وروي عن عامر عن عامر بن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بوضع اليدين ونصب القدمين، ووصله بعضهم عن عامر بن سعد عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. والمرسل أصح والعمل عليه عند عامة أهل العلم. والمرسل أصح، wai mursalin ya fi inganta da wanda ya mutasili ɗin ko mursalin sanadin shi ya fi inganta. Menene mursali kuma? Wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul gharib ma rawa rawin faqat. Saboda sanadi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ittisal wal inqita. Ittisal su ne muke karanta wa fulan an fulan an fulan an sahabi an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ittisalu sanad kenan, sharadi na farko kenan wurin ingancin hadisi. Ay mana al ittisal, mana ittisalu sanad. Idza ittasala sanad, to sai a koma kuma a bi su waɗanda aka samu ittisalin, me hukuncin su. To in aka sa'an nan kuma inqita'i ya kasu kashi nawa? Shi ma guda biyar: al-irsal, al-idad, al-inqita, at-ta'liq, at-tadlis. Wayannan duk sa'an aka samu kowa ɗaya, to an samu rashin ittisali kenan. An fahimta mustalah al-hadis kenan ko? Ana karanta mustalah al-hadis ko? Ilimi ne mai daɗi, mai kyau, mai albarka. Shine zai bayyana maka yadda zaka fahimci hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda daga banda manzon Allah, tun daga manzon Allah har zuwa yau, in za a ce maka yi alwala ko ka yi sujjada, sujjada ma inda za ka ajiye hannunka, wane ya ce, daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda addinin musulunci ba inda aka taɓa samu. Har su kansu kafiran kansu suka yi bincike, wani ya gama binciken shi, wani bature, ba muna kafa hujja da su ba ne wai dan abu, a'a, yadda ya istinbatin ne ya rikita ma mutane lissafi. Ya ce wata rana ana zaune, sai wani mutum ya fito ya ce shi Allah ya aiko shi. Aka samu mutum nan suka ba shi gaskiya, abokin shi da kaza da kaza da matan shi da menene da menene. Ya ce yake tafiya da wannan al'amarin yanzu shekara 1400 ya ci. Sa'an nan kuma yana da mabiya sun fi biliyan. Ya ce hankali ba zai ɗauka ba a ce mutane biliyan an yaudare su, ai musu karya, ba su gane ba. An fahimta? Wai hankali ba zai ɗauka ba a ce shekara 1400 ya yi a yi ƙarya kuma ƙarya ba ta tabbata ba. Na biyu kuma mutum biliyan, sama da biliyan, a hada su a yi musu ƙarya su kasa, ba su gane ba. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Sa'an nan kuma ya ce wa'annan masu bin addinin sun yadda su sadaukar da rayuwarsu saboda annabinsu. Ya ce ba a taba samun haka ba cikin kiristanci ko Yahudawa ba. Yahude ba zai yadda ba, ba kirista ne ba zai yadda ba, she musulmai kadai. To wayannan abubuwa guda uku ya kafa hujja da su akan cewa Muhammad bin Abdullahi Rasulullah, manzon Allah ne. Eh, bature ne, yana nan, ban sani ba ko ya mutu. To wannan manzon Allah kenan, addinin manzon Allah kenan. Shi yasa in kaga ka shiga cikin, shi yasa manzon Allah ce taraktum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Tayyib, ma in tamassaktum bihi lan, harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin. Lan a cikin irabi Laraba suka ce lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin, yana korewa ne zuwa gaba kuma yana sa a yi mafi'ili nasaba. Lan tadillu ba'di, kuma manzo Allah ya ce abadan. To wannan hayaniyar da ake ciki ya tabbatar da cewa in tamassaktum bi, ana riƙe da shi yadda ya kamata, ana riƙe da shi yadda ya kamata, ko ana riƙe da shi yadda ya kamata. Haka manzo Allah ya faɗa. Sannan kuma ce alaikum bi sunnati, bai ce alaikum bi sunna ba fa, ko haka ya ce bi sunnati, sunnawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya kawo sunnar sa ƙyale shi da ita. Duk wanda ya kawo sunnarsa ya bata sunan ko menene, ƙyale shi da ita kawai. Sunnati, sunnar Manzon Allah aka ce mu sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai fishe ka kenan.
Saboda me? Allah ya ce wannan duniya ta samu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa ma kana Allah wa anta fihi wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Abu biyu su ne za su kai manzo Allah samuwarsa a duniya rahama ce har da kafirai, balle musulmai. Haka kuma yin istighfari. To shi yasa manzo Allah babu shi, Allah bai kaddara zai zauna har ƙarshen duniya ba. Da ya gama aikin shi ya ce ala hal ballagt, ala in aka tambaye ku me za ku ce, za mu ce ka isar da risala, ka isar da amana, ka ya ce Allahumma fashhad, Allahumma Allah ka shaida, Allah kai ne shaida, Allah kai ne shaida, Allah kai ne shaida. Ba ka manzo Allah ya faɗi ba? Sai ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abadan, kitaballahi wa sunnati, kitaballahi wa sunnati. To ka kalli yadda ake wasa da kitaballahi yanzu, yadda ake wasa da sunnati yanzu. Ai sunnati din idafa ila nabi sallallahu alaihi wasallam yana da laha madlul, laha ma'ana. Limadha bimadha duk wanda ya zo da sunnarsa, ba ruwanka da mai kyau ne ko mara kyau, sunnan manzon Allah aka ce mu bi. Ko sunnanka aka ce mu bi? Sunnan malaminka? Sunnan shehunka? Sunnan malamina? Sunnan shehuna? A'a, sunnati. Waye ya kawo sunnar Manzon Allah? Sannan kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne da ake neman kusanci da Allah, ba talla ake akan faifai ba. An fahimta? Jiya ba ku fahimci ba kenan ko? Da ya to ya aka yi? Sai abu ya kara fitowa fili? Eh to, ai shi yasa da ka gama firamare ba su ce ka zauna gida ba, suka ce da shaura je ka sakandare. Ba haka ba ne ba? Sai ka je ka yi shekara nawa? A ce a'a, je ka akwai jami'a. Ka je kai jami'a, ce je ka akwai masa, je ka sauran ka PhD. An fahimta? Sai ka yi wannan duk ka gama, a ce to shi kenan ga library, je ka ci gaba da karatu. Karatu ba haka, iqra. Ma mana iqra? Ikaratu, filu amri. Ikaratu da aka ce ikaratu din sai aka ce me? Hazful maf'ul yadullu ala al-umum. Karanta littafin fikihu, karanta littafin, an nuna ma abin da za ka karanta, amma aka ce yi karatu. Ikaratu, ka karanta komai. Iqra, ka karanta komai, yaushe, kullum, zuwa adadi, babu adadi. Eh, amma karatun da za ka yi da sharaɗi, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka, da sunan Allah. In ba haka ba, ko fikihu ko littafin addini ka karanta ba da sunan Allah ba, ka bata. Eh, an bata. Sai sa in zaka duk abin da za ka karanta, karanta da sunan Allah. Engineering ne, sciences za ka yi, aikin noma za ka koya, duk abin da za ka karanta, ka karanta, amma da sharaɗi da sunan Allah. To za ka ga albarka, za ka ga yadda za ka zama, za ka ga abin da za ka samu a ciki, saboda ka karanta da sunan Allah. To za ka ga ilimin koyaya, komin kankanta sai yana da albarka. Abin da aka hada da sunan Allah za a ce ɗan kankani ne? Yana da albarka. Amma karatu, ka yi karatu hakka gaji, kullum kai kenan dare ka karanta littafan turawan Amerika da turawan Ingila, ka karanta ba sunan Allah, ba sallallahu alaihi wasallam, ba radiyallahu anhu, ba rahimahullah ba, rayuwarka duk ta tafi haka nan, sai ka rikici, sai ka rikici. Su da suka yaudare ka shiga karatun abubuwa ɗin nan, sai su zo kuma fili za su nuna maka yanzu fa ba zancen karatu ba ne, tattalin arziki ne. Abin da ake su eh? Ba haka ba ne ba? Zancen tattalin arziki ne. Kuma tattalin arziki din system yadda ka san su da ana kaza kaza, yanzu an canza, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ina ma nan tattalin arziki? Ana son a karya kasa kaza, ya za a karya ta?
To yadda ake ana son a daga kaza kaza, ya tattalin arzikin duniya kenan yanzu. Wanda aka nuna maka je karanta cikin littafin duk kayi ba ta lokaci, sai dai za ka karantar kama ka je kana karantarwa. Amma a kashin gaskiya ta ƙarƙashin kasa abin da ke tafiya shine ya za a yi a karya tattalin arzikin kasa kaza. Sai ka kana zaune, kana zaune, kana sai ka zo wai an ce kuɗin ƙasar ka ba shi da daraja. Me yasa ba shi da daraja? Me yasa? Eh? Me yasa ba shi da daraja? Eh? Me ya kawo cin bashi? Bashin da aka karbo duk duniya abin da aka sani za a karbo bashi don a magance kaza. In aka karbo bashi aka magance wannan abin, an ci gaba ko ba a ci gaba ba? To amma a karbo bashi ba abin da aka magance sai a jihun mutane. Kowa ya magance a jihunsa. To ba sai shikenan, kullum sai an ci bashi, kullum sai an ci bashi, kuma buƙata ba za ta biya ba. A ce an yi budget, an yi kasafin kuɗi, kuɗi kaza za a yi kaza, za a gyara kaza, kuma a cire a ba duk ma'aikatan, kuma har shekara ta kare ba kuɗin, ba aiki, kuma ba yadda za a yi, ba abin da za a yi. Eh, saboda tsarin kenan, tsarin kenan rayuwar. In kaga an kama ka ko ana binciken ka, a'a, baka debi da yawa. Eh, kuɗi kaɗan ka je kai ma ka bata lokacinka. Amma wayanda suke ɗaukar mai yawa ɗin sun fi ƙarfin a kama su a cikin su. Suke sarrafa rayuwar, suke sarrafa tafiyar rayuwar. Waye zai kama shi? Waye zai kama shi? Kai da zaka kama shi, kai ma ka fitinu da neman kuɗi. Ba haka ba ne ba? Duk wanda ya saka maka miliyan kaza cikin akauntun ka, za ka kama shi maka daure? Eh? Eh? Shi ma yayi ne? So dole. Kuma duk kwamitin da za ka kafa, wallahi kai ne chairman din su, kai za ka nuna yadda za a yi. A to muna nan muna kwamiti, mu ba ma son kuɗin ne? Muna so. Gwamnati za ta ba mu ne? Ba za ta shi albashi mu take ba. Shi kuma yanzu yana riƙe da kuɗin da yawa. Ko mun gani sai mu ce shi kenan, shi za mu bar ya san mun gani, amma ba za mu bar gwamnati ta san mun gani ba. To shi ya san mun gani, to shi kenan sai yaya? Kai ga kaza, kai ga kaza, ina kake so a kai ma, ina kake so a saka ma. Sai kaga an kafa kwamiti har an gama bincike a rasa ina binciken ya kwana. Ina binciken ya kwana? Duk sun zama takardu suna nan ajiye. Takardu za su fito su yi aiki ne? Ba za su fito su yi aiki ba. Sai an fito da su ko? Allah ya sauwake. Iqra bismi rabbika, kai karatu da sunan Allah. Fikihu za ka karanta, da komai za ka karanta, ka ji tsoron Allah a ciki. Bismillah, yasa aka ce ka. طيب، أين وقفنا؟ باب فضل السجود. Bab, lokaci ya cika? Babu fadli sujudi. Babin da ya zo na bayanin falalan da ke cikin sujjada. Za mu ga istinbatin malamai yadda Allah ya musu baiwa, suna da kaifi, ƙarfin hankali da suke istinbatin abubuwa. To zai ce wai sujjada na da falala daga Allah madaukakin sarki. Mecece hujjanka? Qala akhbarana Ahmad ibn Abdullah Salihi. قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري. قال أخبرنا حاجب ابن أحمد الطوسي. قال حدثنا عبد الرحيم ابن منيب. قال حدثنا يعلى بن عبيد عن الأعمش عن أبي صالح السمان، إن كان أبو صالح السمان الماجري أبو هريرة. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qara'a Ibnu adama as-sajdata fasajada, in ɗan adam, in mutum ya karanta ayar sajda sai ya sujada, i'tazala shaytanu yabki, sai shaytan ya ja jikin shi je yana kuka. Fa yaqulu, sai ce, ya waila, umira hadha bi sujudi fasajada falahu aljanna. Shaytan ya san in ka bi Allah aljanna zaka shiga. Wa umirtu bis sujudi fa asaitu faliyan nar. Ni kuma aka ce ne sujada na kiya, ni zan iya ce zai shiga wuta. Wannan riwaya ce sahihiya fa. Kana yin sujada shi shaitan ya sheka ya je yana ta waila, yana ta takaici, yana shiga tashin hankali. Gashi nan an ce ya sujada yayi zai shiga aljanna, ni an ce na yi na kiya zan shiga wuta. Aina mahallu shahid fi fadli sujud? Ha?
Ina mahallu shahid? Eh? Umira hadha bisujudi fasajada falahu aljanna. Ai fa min fadail sujudi. An fahimta? To kuma fadila ta biyu shine i'tazala shaytan. Shaytan ya guje ka kenan, ya guje inda kake kenan ko? Mahallu shahid kenan ko? هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي كريب عن أبي معاوية عن الأعمش. قال وأخبرنا أبو بكر ابن أبي الهيثم قال أخبرنا الحاكم أبو الفضل الحدادي قال أخبرنا محمد بن يحيى الخالدي قال حدثنا إسحاق الحنظلي قال حدثنا جرير ووكيع وأبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه ابن زنجويا، زنجويه، سيبويه، نفطويه، haka sunan yake. To Imam Suyuti ya ce waihi ɗin nan fihi rinnatun, ma'anahu rinnatun min ash-shaytan, wai nishi ne na shaytan. To shi yasa duk malamin nahau da luga sai a bar shi haka nan, Zanjawaihi, Sibawaihi, Naftawaihi. Amma in malamin hadisi ne sai a nesanta wannan da shi, sai maimakon a ce wai Zanjawaihi ya ce Zanjoya, Ishaq bin Rahuya. Haka malamanmu suka karantar da mu, baka da baka, ba karatun makaranta jami'a ba. Karatun jami'a daban, karatu wajen malamai daban. In ka je jami'a kai karatu, ka ci jaraba, ka dawo, wallahi hayaniya za ka tantayarwa abadan. Sai an koya maka yaya za ka yi, yaya matsaloli suke tafiya, yaya matsaloli suke tafiya. Wa'ancan da ka gani suna yi su yi fushi, komai kaza, komai kaza ɗin nan, akwai hukuma, akwai gwamnati. Gwamnati da malamai da shehunai duk tafiyarsu ɗaya ce, ba wanda isa ya taba wani malami ko wani shehu matukan yana gwamnati na tare da shi. To shi sa sai suka riƙe aqida shekara kusan da 100, ba abin da isa ya taba aqida. An fahimta? Yasa duk abin da suka gani ba daidai ba su fada, komin kankantar shi. To sai ka gansu haka nan suna yi, za a ɗauko su a mota za to sai ka je kai karatu ka gama, kana saukowa garin ku. Jihadi fa yaki suka yi aka tabbatar da daula. Kana saukowa ka sauko, sai kama kana son kai irin abin da malaman can ke yi, sai ka tada mai. An fahimta? Sai ka tada mai. Sai ka manta cewa abin da na zo na tarar da su ɗin nan ya karkasu. Akwai mai sauƙi, akwai mai wanda ke da saukin gyarawa, akwai mai a'a. Sai kana son lokaci ɗaya ka gyara komai. Ba zai yi ba? Ya kai ka san ba zai yi ba?
Yanayi gashi nan yana nuna.
Yanayin na nunawa. Daga ina ya nuna? To shi kenan sai a tashi da hayaniya. A cikin wannan hali da kuke ciki sai a tashi daga cewa addini, ibada, sunna, salafiyanci ko menene neman kusanci ne da Allah. Wallahi sai ku koma talla. Addinin ma tallata shi ake yi. Ina so a san ni ne ahli sunna, ni ne kaza, ni ne ka, to sai ya maka me? Wanda kake saboda shi in shi ya sani bai wadata bai isa ba? To me yasa sai wani sai kaza sai kaza? To shikenan kai kana da wannan, wannan na da wannan, wannan na da wannan, to hayaniya ta tashi kenan, harguwa ya tashi kenan, an shiga fauda kenan, an shiga komai da komai kenan. To sa'an nan sai kowa ya je kafa masallacin shi, ko ya kafa unguwarsu, ko ya kafa menene. To balle yanzu kuma babban fitina da ta zo shine wannan kafofin sadar wannan su kaza su kaza su kaza, kowa da almajiransa za a je a sa shi YouTube, za a sa Facebook, za a sa kaza da kaza da kaza. Maganganun da bai kamata ma a ji su ba sai ga an fito da su ana jin su. Wa'yansu maganganu ba su da alaka da alaman cewa wanda ya faɗe su ma ya san ilimi, bai ma san inda ilimi yake ba, ya faɗa ne ko me zai faru ya faru. Ko ko fushi yayi an taba nashi, shi ma sai ya zo ya taba naka. Ko ko a'a yana so ya bayyana ne sai ya zo ya soke ka. Saboda a gashi nan da yawa ana neman yadda za a bayyana. Ba an ce farriq tasud wa khalif Tashtahir. Farriq, rarraba kansu, zaka samu jagoranci. Khalif, ka saba, tashtahir. Mutane abin da sai ka zo ka saba ka ce kaza ne, sai ga duk kowa ya dawo kanka, dan me zai faɗi kaza, dan me zai, to kaga kun shahara shi. Eh, ai barna da ake yanzu aka fara tuntuni ana yi, amma lokacin shaidar kai ka gaji, ba wanda zai ji ka, ba wanda zai shaurare ka. Amma yau kana yi, gobe za su shi cikin me? Cikin wannan ya karanta, wannan ya karanta, wannan ya karanta, wannan ya karanta. A lokacin ya cika ko? Ya cika? Za a karasa hadisin Ibn Zanjuya. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي عن الوليد ابن هشام أما أدانا قال سألت ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت حدثني حديثا ينفعني الله سبحانه به. Kai min hadisi da Allah zai sa min albarka a cikin fa'idantu da shi. Fasakata, sai shuru. ثم قلت حدثني حديثا ينفعني الله سبحانه به فسكت, sai shuru. ثم قلت حدثني حديثا ينفعني الله سبحانه وتعالى به. Kaga so nawa aka yi? Kana zaunen ka ba abin ne ma zafi. Ai an tambaya, ai gwamna ya tambaya, ai gwamnati da ka ji magana kana Allah Allah ka ba da jawabi ko ka yi raddi don a san ka. Eh, a to menene? Don a san ka. Ai malamin nan ba yi da tsoro, ai malamin nan almajiran ka za su yi kenan, su suka lalata rayuwar duk almajirai. Inda al'amari ya gama lalacewa ke. Ka ji kalmomi a cikin kafofin wasa abin nan da menene, sai ka yi ta mamaki, ya al'amari kara shiriri cewa yake barka yake ko kuwa gyaro su shawo kansu ake yi. Rikicewa ne. To waɗannan almajiran sun ce ai kaza kaza hafizahullah, wannan sun washe su yi me? Shi ma nasu hafizahullah. A to kai ka hafizahullah, su nasu la'anahullah ne. Kowa hafizahullah, kowa duk wanda ka zagi malamin shi ko Shehu shi ba shi ya nemo naka ya zagi. Shi Ibn Taymiyya, Ibn Baz, Ibn Usaymin, Sheikh Al-Albani ya fi shekaru 20, tun shekaru 30 muna sai nukan kawo littafin Sheikh Al-Albani muna cikin Bukhari karanta matsaloli masu wahala, ba abin da aka taba ce mishi. Yanzu sai matsalan ta zo aka mai da ita da gayya, ana yi ma kowa raddi a ce Albani, to sai kowa kuma ya zo mai suna zagin shi. Ba haka ba ne ba? Saboda an yi kuskure wajen yadda tallata, yadda yada addinin ana kuskure fa, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ana so ko ba a so. An fahimta? Subhanahu wa ta'ala. Summa qala, sai da aka tambaye shi so uku sannan sai ce samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa ma min abdin yasjudu lillahi sajdatan illa rafa'ahu Allah biha darajatan wa hatta anhu biha sayyi'atan. Duk wanda ya sujada Allah zai daga darajarsa ya kankare masa laifinsa. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslimun an Zuhair bin Harb an al-Walid bin Muslim an al-Auza'i. Amma da an ji magana za a ba da jawabi, za a yi kowa ya je ya ta bincike, binciken da yake din yana so ya kare. Ba haka ba ne ba? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.